Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. A masu barkanmu da yau, barkanmu da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon fim namu mai suna Mugun Dawa. Wannan Mugun Dawa fim ne da muke kawo muku a duk sati, wanda muka ɗan fara daga wancan sati zuwa yau an kai sati ɗaya da kenan da Mugun Dawa. To insha Allah a yau za mu fitar muku da ci gaban Mugun Dawa kamar yadda dai kuka ce a fitar muku da shi, a fitar muku da shi kuna buƙata. To insha Allah a yau za mu fitar muku da shi. A duba da cewa dai fim ɗin Mugun Dawa yanzu ana tsammanin ana kusan na biyar, to amma ga shi mu a gare mu yau muke na biyu, to haka ne insha Allah a lokaci ne kawai. To kamar yadda kuka sani dai, idan muka yi bidiyo muna saka mai makullin sirri, wanda idan baka da makullin sirri ba za ka iya buɗe ba. To ya kamata ka biyo daga farkon bidiyo zuwa ƙarshe domin ka ga makullin sirri domin ka buɗe ba tare da ka samu wata matsala ba. To kamar yadda kuka sani dai, muna ta kai tsaye ne cikin YouTube ɗin namu domin mu muku misali da kuma yadda kowa zai fahimci yadda lamari yake buɗe. To za mu tai kamar yadda dai kuka sani, kamar yadda aka saba. A misali, idan ka buɗe YouTube ɗinka ga shi kamar haka. To idan ya buɗe maka wannan wuri, kafin mu wuce wannan wuri, idan baka yi mana subscribe ba, ka jure ka daure ka yi mana subscribe, sannan kuma ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe domin ka taimaka ma bidiyon mu matuƙa. Sannan ka yi mana liking ɗin bidiyo domin ka taimaka ma bidiyon mu gudu tura shi zuwa wasu al'umma da ba su taɓa gani ba. Sannan idan kana buƙatar ka kallo shi ne za ka danna sunan bidiyo. Kana danna sunan bidiyo zai kawo maka wannan wuri, za ka iske akwai wasu adireshi da ke kai, adireshi liyan ne. Misali, ka ɗauki ɗari gashi kamar haka. Kana ɗauka zai buɗe maka ne kai tsaye zuwa wani website. Da ya kawo maka cikin website ɗin, za ka iske akwai bidiyo gashi nan Mugun Dawa. Sannan akwai abubuwa da dama, akwai alamomi ga su nan da dama. Za ka iya maidawa baƙi ko kuma ka maida shi a fari. Sannan nan za ka iya searching ɗin wani bidiyo da kake buƙata kai kallo. Sannan idan ka yi ƙasan nan, ka ja ƙasan rubutu gaba ɗaya, za ka iske nan akwai wani alamar downloading ne wanda gashi yake a nan. To idan ka danna alamar downloading ne, zai tambaye ka makullin sirri na bidiyo domin ka buɗe ka kallo ba tare da ka samu matsala ba. To yau kamin mu buɗe wannan makullin sirri, ina sanar da ku cewa mun buɗe sabon group WhatsApp ga masu buƙatar shiga cikin group ɗin. Ana tura Indiya Hausa a cikinsa sababbi wanda kuma ba a turowa akan YouTube ko kuma akan wasu application. To idan ka shiga cikin group WhatsApp ɗin, na tabbatar da cewa za ka ji daɗi sosai. Wanda akan group WhatsApp ɗin ba wai sai ka saka wani makullin sirri ba ko kuma sai ka duba wani application ko na ba a yi haka nan. Kawai za a turo maka da link ne kai tsaye ka kallo, wanda kuma a kullum muna fidda fina-finai a cikinsa na Indiya Hausa da masu dogon zango da kuma waɗanda complete ne, kuma dukkan fina-finai muna nemo masu daɗi ne domin mu tura muku su kan group. Sannan idan ka danna nan ga, za ka maido wayarka zuwa keyboard na wayarka na shifur. Idan ka zo za ka saka biyu, ka maimaita wata biyu, ka maimaita wata biyu, ka saka ɗaya. Idan ka saka gashi kamar haka, za ka zo gun OK, kai OK kawai. Kana yin OK zai buɗe maka fuska ta gaba. Idan ya buɗe maka wannan fuska ta gaba, na san da cewa wannan hoton da kun san shi, wanda duk kun kallon fim na farko. Sannan za ka zo a nan downloading ka danna gashi kamar haka. Idan kuma kana buƙatar kai magana kan WhatsApp ne domin kai mana magana kan WhatsApp, ga number nan za ka iya ɗaukar ta gata. Sannan kuma za mu ajiye muku wasu lambobi da za ka ɗauka. Za ka ɗauki wannan number kai mana magana, insha Allah za mu ma ƙarin bayani shi dangane da group ɗin da muke maka bayani. Kana dannawa gashi wurin downloading zai buɗe maka ne kai tsaye. Akwai waɗanda ba su iya yin downloading ba saboda ina ganin saƙonsu suna cewa sun kasa yin downloading. To idan ka buɗe gashi kamar haka, zai buɗe maka, zai tambaye ka, zai kawo maka wannan wuri, zai baka damar da za ka yi play a nan kai kallo. Idan kuma bai baka dama ba, za ka ɗan buɗe saboda ƙarfin network ne yake amfani da shi. Sannan idan ka duba nan, za ka iske gefen hannunka akwai ɗigo-ɗigo guda uku ga su kamar nan. To idan ka danna su gashi kamar haka, zai buɗe maka wannan page. Zai buɗe maka wannan page nan na sama, copy link ne ka tura ma wani, ko kuma nan ga create, ko kuma nan ga envoyer. Na abubuwa dai ya danganta dai da yadda kake so. Sannan nan za ka iya yin downloading ɗinsa ka wannan wuri télécharger gashi a nan. Wanda wani mashi ne da ke kallon ƙasa, to shi ne wurin downloading. Kana dannawa gashi kamar haka, kai tsaye zai downloading ka wayarka ka sauke ka kallo. Idan kuma baka buƙatar kai downloading, za ka iya play a nan kai kallo. Sannan kuma wurin regulator ne wanda idan ka ga dama kana iya reclaiming, ma'ana ko murya ta ƙara girma ko ta rage girma ko ta sauri ko wani abu da ya danganci haka, kana iya yi dai a nan gashi wannan wurin parameter ɗin. To a nan muka kawo muku ƙarshen fim ɗin Mugun Dawa, sai wani sati idan Allah ya haɗa mu. Ina muku fatan alkhairi, sai ku tarbe mu a sati na gaba, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban Mugun Dawa.